Bara na faɗi kisar Fadimatu Almahi a nan, wacce ta makance kuma ta yi tawassuli da Annabi, Allah ya warkar mata da idanta. To lokacin da walidata ta koma ga Allah, a cikin jerin masu zuwa gaisuwa sai wani su biyu suka zo. To da suka zo sai ce sai tarar an yi wannan rasuwa, ke min gaisuwa. Ya ce amma shi hakika abin da ya kawo shi ya zo ne don yi min bayani. Ya ce ya ga kilif na bidiyo na da na yi maganar ita Fadimatu Almahi a nan. To shi kuma a lokacin ba ciwon kafa baya tafiya dun duniyarsa, duk inda za a je magani an je babu, ya kasa warkewa. To da iji wannan kilif namu yana ji yana zuwa isai tiket da shirin biza ya tafi Saudiya ya je ziyara, ya tafi halarar shugaba alaihi salatu wassalam. Da ya je yanayin shiga rauza ma bai samu shiga rauzar ba, sai daga waje ke cewa ya Rasulallah, na ji abin da Fadimatu Almahi ta samu a nan, to ni kafata ni ma bana na kasa tafiya, duk masu magani sun gaji ba su iya ba, ka taimaka mu, eh ka taimaka mu. Ce sai ya ji kamar wata ƙaramar allura aka tsira a cikin kafar. Shikenan sai ya ji wani abu yana fita, ina fita, ina fita. To daga nan sai ya tashi ya ji ya buga kafar a kafa a ƙasa, ya ji wannan zafin bai ji shi ba. Ya zo guri na ya ce ni ma sai ya buga mun kafar a kafa a ƙasa. Saboda haka ya ce kuma ba inda ya ce kafar wannan mai ciwon tafi mai lafiyan nan lafiya yanzu, saboda kusanci da Annabi. Wannan kuma ba abu ne boyayye ba, ba abu ne boyayye ba. A cikin dukkanin fagage idan ka kusanci Annabi za ka samu wannan. Mutum ya zo ya ce ya Rasulallah, na yi laifi, haddi za ka sa a yi mun. Shugaba ya ce zauna. Ya zauna, aka yi sallah. Da aka yi sallah shugaban talikai dama shine liman kamar yadda kowa ya sani. Aka idar da sallah, ya ce ya Rasulallah, ni ne mai laifin nan fa wanda za ka sa a yi min haddi. Alasta kar sallaita ma'ana, ba kai sallah a bayana ba yanzu? Sai ce a da ni aka yi. Yace kuma har yanzu laifi yana nan? Ce tashi an gafarta maka. Assalamu alaikum.